Da aniya ya ka noma, na madalla ba an gala ka.
Ka san ba a dariyan mai noma.
Ko ba ya ci ya mai da abi ne kuɗi da aniya ya ka noma.
Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Na Duƙe, wanda Hausawa kan ce tsohon ciniki kowa ya zaka duniya ka yi tarar. Shirin da ke gayyato ƙwararrun masana kimiyyar aikin gona da kiwo da masu lura da lahiyar dabbobi. A yau shirin namu ya sake gayyato shehin malamin nan, Malam Gambo, masani magungunan heshi da sauran ƙananan halittu, wanda zai warware mana zare da abawa akan me ake kira fara. Malam ne ma barka da zuwa.
Amma assalamu alaikum.
To malamin, kaji tambaya ta daga farko, shin me ake kira fara ko fari?
To, fara dai wani nau'i ne na ƙwaro wanda yake ƙwaron nan halitta ce wadda yake Allah ya yi mai ɗimbin yawa ga duniya, wanda yake akwai ƙiyasi na fara wanda yake za ta kai 800,000
Ikon Allah. 800,000 Ikon Allah.
zuwa 900 na ƙwarin nan. To kuma shi ita fara, daga cikin ƙwarin nan ga duniya abin da aka ƙiyasi akwai 11,000 na fara, wanda yake 11,000 ɗin nan sun kasu kashi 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 daban-daban ga kowace irin nafiya ta duniya.
Na'am. Su 11,000 Sun kasu kashi-kashi na yankin kowane
Su 11,000. Kashi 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 na kowane yanki ta nafiya na duniya.
Wato kala-kala daban.
Kala kala daban-daban ne. Misali, yanzu a irin America akwai fara kala 660.
A America?
A America.
USA.
USA.
660.
Da 60. A nan Najeriya muna da nau'in fara 400 daban-daban daban-daban daban-daban, 400, wanda ke nau'i ne na fara daban-daban daban, wanda yake mutane ba su san da su ba sai waɗannan da suke gani ala kulli halin kuma a kowane lokaci, wanda yake ba su da yawa, don ba za su ci 22, 23 ba wanda su ne suke ci. Don haka fara nau'i ce na ƙwaro wanda yake nata nau'i daban, kala daban.
To yanzu ga bayanin da ka yi na binciken ku masana na cewa akwai fara wajen kashi 8,000 ko ma 9,000 kamar yadda ka ambata.
11,000 ga duniya.
Eh, to 11,000 a duniya baki ɗaya. To yanzu idan muka kalla cewa shin nahiyar Afirka tana da wannan kashe-kashe?
Kwarai kuwa, kowace ƙasa tana da nata irin nau'in fara. Wanda ke da munan a nan nafiyar ta Afirka ta Yamma, to kusan duk nau'i guda gare mu.
Ok, kala ɗaya ce.
Kala ɗaya ce.
A yankin Afirka
Wanda ke sun kai wajen 900 da wani abu. Don konan in ka je nan kudancin Najeriya, to akwai nau'i 295. To in ka dawo nan ciwo arewa, abinda har kai ka Sahara irin su Nijar, har abinda kai ka irin su Chadi, ya kewayo nan Benin, to su ma ana samun wayannan nau'in na 400 daban-daban daban-daban daban-daban. Don haka nan bakin yankin arewa maso yamma, to duk abin da ya kai ka Nijar, to kusan duk nau'in fara ɗaya ɗaya ce.
Kala ɗaya ce ake.
Kala ɗaya ce.
To yanzu daga cikin kashe-kashen ga da ka ambata, kuma musamman nahiyar Afirka, kuma a nan yankin arewa maso yamma wanda ya ƙunshi yankin Sahel ko in ce yankin hamada. Ai shin akwai kaloli ba ɗaya ba biyu waɗanda ɗan adam ka amfani da su kuma babu cutarwa, babu cutarwa?
Kwarai kuwa da gaske. A bai yiwa a ce abu na da muhimmanci kuma bai da illa. Bai yiwa a ce abu na da muhimmanci kuma bai da illa, sai dai kasance muhimmancin shi illa shi yawa.
To yanzu mu ji kalolin da ake ci.
To kaga yanzu mu nan abinda muke muna da fara ɗango wanda ke ita ce ma ke ɓanna. Muna da babi. Muna da huntuwa. Muna da dindiɓa, wanda ke dindiɓa mijinta ƙyamshi.
Na haka take.
To kusan su muna da wayannan su ne kusan hwarin da an kai amfani da su, wanda yake ita huntuwa ba ta da gashi, ita ce wadda kace ba ta da gashi.
Eh, kuma mahiya kila ba a cin ta. Ko dai
A ana cinta, ana cinta.
Akwai wata fara daga gindin tufafiya, ita ko wace kala, mai sunanta?
Eh, hwarar tumahi ake ce mata.
Ok, farar tufafiya.
Akwai zankalalu kuma. Kaga duk akalla yanzu akalla muna da nau'in nan wajen guda 22 waɗanda ke su muka gani kuma su muke ci.
22.
Yanzu baya ga ƙyamshe da dindiɓa da babe, akwai duk sauran ana cin su?
Kwarai ko da gaske, ana cin su. An ka ci sunge dai, balle dai hwara. To kaga kusan duk hwarar da ka sani ta hi sunge girma ga nau'i na halitta.
Har zankalalo?
Har zankalalo, kwarai kuwa.
Na lura tsawo gare kamar biron ga shi.
Ai to ai ba ka ganin girma ne shi ko, to ya shi girman abin yake shi kuma girman sunge. Don haka zankalal duk hwarar da ka sani inda hwara ce, to ta hi sunge girma.
Ta hi sunge ko ƙyamshe?
Ta hi sunge girma. A ai da ma ƙyamshe shi mijin dindiɓa na.
Ok, na'am.
Eh, mijin dindiɓa ne.
To na ga sunan ga tun ina yaro na kaji ne, kuma kai gashi a matsayin ka malami mai koyar da kimiyyar aikin gona ka faɗi sunan ga.
Kwarai ko.
Shin kimiyya ta samar da sunan ga ko a Hausawa na?
Wanga Hausawa suka samar da sunan su. Ai a kimiyya suna da sunaye daban-daban daban-daban daban. Wanda kaga mafi yawanci in mutum ba ya tai a wannan kimiyyar ba, to ba za a bashi wannan labarin ba. Sai a bashi labarin a matsayin a gaba ɗaya hwara hwara ce.
Na'am. To cikin kashin ga 400 da muke da su a nahiyar Afirka, musamman yankin arewa maso yamma zuwa Nijar, Chad da sauransu. Waɗanda da ka ambata ƙwara 20 ɗin ga da muka amfani da su, 22 waɗanda ake ci.
Da biyu.
To akwai wasu kaloli kuma waɗanda za ka ambata mana wanda suka na Nijar ya sha ɗan bamban kila da nawa?
Eh, a'a, ai mafi yawancin wayannan harunan da nake gaya maka, ai kusan kowane yanki da irin nasu nau'in hwarat. To mu nan wanga yanki na Arewa maso yamma, har abin da ya kai ka cikin Sahara.
arewa maso yamma.
To kusan duk nau'in hwaran mu ɗaya ne.
Na'am, kuma iri ɗaya muke ci.
Kuma iri ɗaya muke ci, tunda kaga in ka lura ai mafi yawancin hwarar da ake kawo mana a cikin buhuhuwa ana ɗauko ta daga Nijar, mafi yawancin gehen Maraɗi, Zindar, har abin da ya kai ka cikin Sahara sosai sosai. To ana kawo mana ita nan buhuhuwa buhuhuwa. Wanda kuma in ka lura ai muna da irin kalar ta nan.
To yanzu malam, da yake muna cinta kuma ku masana kun yarda da lahiyar da take bayarwa. To mahiya cikin cikinta akwai kashi da sauran abu, bai illa ga ɗan adam?
To in aka ce abin na faɗa maka tun daga farko, in aka ce abu yana da amfani, to mafi yawanci akwai inda yake da yan ɗan rashin amfani. Misali an ka magana kashi, ai kashi abu ne wanda yake ba a son shi, don in ya tsaya ga jikin wannan halittar to zai ja mata illa. To ita fara daman kashin da take hissuwa ba kashi ne wanda zaka ce ai ga irin kalar shi ba takamaimai, wanda kashin zai haɗu da ɗan ruwa ne da ɗan tsaki-tsaki da wasu 'yan sinadarai a ciki. Wanda ke a cikin kashin fara akwai sinadari guda huɗu. Akwai carbon dioxide, akwai uric acid, akwai ruwa, sannan akwai guntsare-guntsaren kashin shi kanshi.
Na asalin.
Na asalin. Amma wanda kaga tun da ruwa ne ɗan tirif za ka gan shi. To kaga in an kai magana cewa tunda kashi ne ya hita ga jiki, sannan duk abin da ya hita ga jiki to ana tuhuma jiki ya samu lahiya. Wannan jikin da ya hita gare shi. Don in kashi, in dabba ko ƙwaro bai kashi, to shi ma ciwo zai kama shi. Don kashin nan yana ɗauke da wasu sinadarai waɗanda ke magani ne ga samun lahiyar wannan ƙwaron ko wannan dabbar. Misali, ai in kai magana carbon dioxide, carbon dioxide ana hidda shi ne ga jikin duk ƙwaron da adda rayuwa, wanda yake shi in ya tsaya cikin ƙwaron da adda rayuwa to zai jawo illa mai ɗimbin yawa. Wanda ke in an ka hishe shi, su itace suna amfani da shi a matsayin su ko
su shaƙa.
Su shaƙa, su yi sheɗa. Su ko ice sai su ba da oxygen. To kaga kenan su ƙwaro in suka ba da wannan carbon dioxide ɗin, shi oxygen ɗin shi kuma sai shi amshe shi. To kaga a cikin kashi ne akwai wanga. Kaga in ya tsaya ga jiki ne zai kawo mai lahani. To kaga in ɗan adam ya ci shi ya yi mai shi ko zai mai lahani. Sannan ga uric acid. Uric acid kowa san matsala ce ga ɗan adam in ya ci shi.
Kamar ya?
Uric acid misali. Ai akwai rashin lafiyoyi da dama da ake cewa ai uric acid ya mutum yawa, kamar irin na ciwon ƙafafu.
Da aka ce jan nama na sa.
Da aka ce jan nama na sa. To ai jan nama yana containing ɗin uric acid. Yana ɗauke da uric acid. To ko hwara akwai uric acid cikin ta. Sai dai kaga ita ai ɗan kaɗan ne misali. Amma kaga ai komi aka ɗan yayi yawa.
Ok, taruwar da yake yi.
Dole shi illa. Tunda zaka iske mutanen mu nan wani na iya ya zauna ya ci kwanon hwara.
Kwano.
Kwarai ko da gaske. A soya hwara, ya ɗiba yau, ya ɗiba anjima, ya ɗiba gobe, yana ci. Kaga a hankali a hankali ai wannan uric acid ɗin ai taruwa za shi cikin jiki ne.
Har shi kai ya mishi aiki.
Har shi Shi kai shi mishi aibi. To kaji inda hwara take da matsala. Amma kuma wani gehe kuma a hwara tana da protein wanda yake tunda kaga muhimmanci duk wanda hwara da a ɗauke da ƙwaya-ƙwai ko fat ɗan matsi da aga jikinta, to yana taimaka ma ɗan adam shi kuma ga gina jiki ne. Tunda kaga shi ƙwan hwara komin zama ne ɗan ƙarami, daidai shi ke da kowane irin ƙwai.
Kamar na kaji, jimina.
Kamar na kaji da jimina, har jimina ai duk kwai kwai na. To kaga Ai da batun girma.
Wai girman na kalla. Ba amfanin da ke.
Ai kan lura, ai mika kwai cell ka kwai misali.
Na'am.
To ko irin halitta tana nata cell, sai dai cell ɗin wanga daban shike da wanga, cell ɗin wanga daban shike da wanga. To haka ne ai ko ita hwarat ai wannan kwan nata, abinda a ciki ne da zai baka ɗan hwara in an kyankyashe, to shi a daidai da abinda a cikin kwan kaza shi ba kaza.
Na'am.
Duk abinda a cikin kwan kaza shi na nan cikin kwan hwara. To kaga kowa ka cin kwan kaza ai yana cin protein, kuma ana tuma cewa to ya gina mai jiki ko kuma ya sa mai wasu sinadarai wanda zai taimaka ma jiki ne. To amma ai mun koma can kuma kaga shi ko na uric acid din da a cikin kashin hwarat, to shi ko zai samu dan adam zai samu illa in yana ci ne yau da gobe.
Na'am.
To kaji abin da don kaga muhimmanci ne, kaga illa ce cin hwara din.
To yanzu bari mu koma asalin ita kan fara. Shin ina ya aka samu fara?
Hwara halitta ce wadda yake Allah shi ya abi ta kuma shi ya san yadda ya yi ta, wanda yake komai na da nashi asali. Asalin dai fara an samo ta ne daga South America. Daga nan aka ga ta fara tasowa, wanda yake da ta taso tana ƙwaya-ƙwai, ƙwayakwan suna ta abin har a kasance, tunda fara abu ne mai hira, a hankali a hankali a hankali a hankali. To kuma a yin ta hirta ta wani wuri, yanayin wannan wurin tana iya canza, yana iya canza mata ita ma yanayinta.
Na'am.
Kwarai ko, a yanzu ko ɗan adam misali an ka ɗauko shi cikin wahala, an ka tsoma cikin daɗi, kana ganin Madalla.
Zai canza yanayi. Ya samu ƙoshin lafiya da ƙarfin jiki da sauran.
Zai canza yanayi. Zai canza yanayi. Ko haihuwa da shi kana ganin ɗiya ne suna daban da wanda a cikin wahala.
Eh, tabbaci.
To haka abin shike, haka abin shike, sannan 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 an kawai gari fara ta wasu, wanda yake halitta ne na Allah da yake, to sai masana wannan ɓangaren su za su yi bayani akan wannan halitta yadda an kai an halicce ta.
Na'am.
Mu namu mu santa, mu san yadda aka kiwonta, mu san yadda aka
Yaƙi ta.
Yaƙata.
To bari mu koma ga yaƙi.
To madalla.
To kamin dai mu koma ga yaƙi, Malam Gambo, bari mu je dan hutu rabin lokaci, sai mu dawo mu ɗora da tambaya ta shin wace ce a wadda su waɗannan kwari na aka ce ma kwarin dango da ke ɓarna ga manoma.
To madalla.
Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci.
Haushi da aniya ya ka noma, sama da laba an gala ka.
Ka san ba a dariyan mai noma.
Ko ba ya ci ya mai da abi ne kuɗi da aniya ya ka noma, sama da laba an gala ka.
Ka san ba a dariyan mai noma.
Ko ba ya ci ya mai da abi ne kuɗi da Na ta ma ya mana shi ma.
Wanda ya aje gero. Iya maza jiki.
To masu kallo, mun sake dawowa domin mu dora da tambayar da na wa Malam Gambo na cewa shin waɗanda ana cewa farin dango, farin dango suna barna ga manoma. Kuma manoma na koka da su, gwamnatoci daban-daban na alkawarin heshin magani da sauran abubuwa don yaƙi da su, amma har yanzu ba a cimma nasara ba. Shin misa na farko da miya farin dango?
Faran dango fara ce wadda yake Allah ya yi ta da saurin yaɗuwa. Kuma da Allah ya yi ta da saurin yaɗuwa, wanda yake kusan abin da aka amana dango a'a taruwa a yi yawa sha mana dango misali.
Don haka jimlar da ta Ta yi a
Jimlar da taka haɗuwa. Madalla. To ko babi in ya haɗu shi ma in ka gani sai ka ce farar dango, saboda baka bambanta sai su masanan da a can gona su ka iya cewa waga ai ta ce farar dango, amma abin da aka ɗauka fara da fara ce.
Amma ai babu ya hita girma.
Babu ya hita girma. Madalla ba to ashe su gane ha gane. Babu ya hita girma. Wa ita farar dango wata kala ce ta daban ta fara wadda ke Allah ya yi mata saurin nama, wanda ke da nan tana iya tashi kai tsaye ta hira ta ce sabon birnin ta yi.
Tana da kunji na da kunji.
Tana da duk abu da ka sani tana da shi, ya gane ko ta tashi. Amma kaga shi yanzu wanda ba masani ba ko ba wanda a manomi ba can ƙauye shi kama ta, bai raba farar dango da babi.
Ai ko ni kila zama da kuna yasa na san
Sannan bai raba dindiba da farar dango. Bai raba kyamshe da farar dango. Ka gane ma'ana? To kaga duk wa'in abubuwan sai wanda a kusa gare su ya ga wanga yau, ya ga wanga gobe, ya ga wanga jibi, Sannan ko hwarar ɗangon ai kala kala ce.
Na'am.
Sun kai kala takwas.
Ita kanta?
Ita kanta hwarar ɗangon.
Don haka in ka san wannan ba shi
In ka san wannan ba shi ka san wannan ba. Akwai mai baraɗa baraɗa ga jiki.
Na'am.
Ga hika-hikanta.
Fuka-fukanta.
Madalla, akwai mai baraɗa. Sannan akwai wadda yake kuma bayanta tana da zane ga tsakiyarta. Don dama hwara kashi uku ce.
Na'am.
Wuya, tsakiya da gangar jikinta. To, ta nan za ka fahimci cewa ai wagga ita ce hwarar ɗango mai kala kaza, hwarar ɗango mai kala kaza, hwarar ɗango mai kala kaza. Kaga abin da aka bambancin hwarar babe da dindiɓa shine ai girman su. Amma duk kala guda ne. To sannan kuma ai ita kanta dindiɓa in ta ƙosa sai ta canza launi.
Ok, tana canza launi.
Ƙwarai ko da gaske.
Ta yi tsawo da girma
Ta yi tsawo da girma irin na babe. Saboda yanayin da ta samu abincin da ta ci. Saboda na faɗa maka abinci na sa canjin yanayi ga rayuwa kowace iri ce.
Na'am.
To kaji, don haka ita hwarar ɗango, a'a, muna da nan, muna da launi wajen kala takwas na hwarar ɗango ɗai.
Na'am.
Wanda in ba kana kusa gare su ba, ba ka gane su.
To yanzu wani aibi ta kawo mana?
Madalla, hwarar ɗango ko ita ko ka aibi. Saboda ainihin ita hwara kowace iri ce, abu biyu ta kai. Ta ciza ta ci.
Ok, biyu take ta.
Eh, a dama ai bakinta aiki biyu shi kai. Ya ciza shi a biting, ya ci shi a chewing. To abin da annan cizon ta bai da illa don bata da guba.
Na'am.
Tana cizawa ne bisa ga in aka samu akasi. Misali wani ƙwaro ya zo shi kan mata, da ta juyo ta cizai ta kan mai da ya haƙuran nan cak sai ya saki.
Ok, don haka take ta da.
Ƙwarai ko da gaske. Ko gizo-gizo ya kan mata, da ta juyo, ko kuma tana cikin keji ne, sai ta amfani da wannan haƙuran sai ta kan mai, sai ta cije shi, sai ta hita. In bai ƙarhinta ba. To haka ko wani ƙwaro ya zo kusa da ita, cizo ne za ta yi, amma cizon ta bata da guba. To sannan sai na biyu, a'a, ɓannar da ta kawa manoma shine tana cin ganye. Don daman hwara, mahi yawancin hwara kowace iri ce, abinci ta ganye shi an babban abincinta. Ko da ta ci wani abinci dai, ganye shi a abincinta. Herbivorous ce, wanda yake ganye, herbs shi a abincinta.
Na'am.
Ko busasshe ko ɗanye, amma ta yi cin ɗanye. To, misali kamar yanzu manomin shinkafa. Manomin shinkafa ya yi shuka shi, farkon farawa ta fara hitowa, sai hwara ta zo. Ƙilan ga lokacin babu wani haki ga wurin nan, sai wannan shinkafa. To in ta horma hakin nan, Ta sauka, to ran shi zai ɓaci.
ta sauka.
Saboda ga wani lokaci shinkafa bata ƙosa ba. Ganyen na nan da laushi ne, tana iya ci ne ta canye shi ma gaba ɗaya. Ko gero, ko dawa, ko masara. Amma mafi yawanci ta fi son kayan lambu.
Na'am, kamar irin shinkafa da sauransu.
A, kayan lambu.
Na'am, kamar
misali, kamar alayyahu da latas da kabeji. Ka gane? Don ko masu haƙonta, ai shi suka sawa cikin, shi suka jerawa. Sai ka iske sun to suna cin hwarar sai a kame.
Tana cin amfanin gona sai.
Ƙwarai ko da gaske, sai a zo a kame ta.
To, ai ka yi wata magana wanda ya kamata in yi tambaya. Shin masu kama ta su ɗora ta a buhuhuna su kawo kasuwanni suna saidawa, shin wani maganin heshi suka hesa ko ko waɗanne dabaru na suka amfani da su wajen samun ta?
To.
Har su same ta da yawa haka buhu.
Hwara dai abu ce wadda yake mai wuyar al'amari, don da ka yi kusa da ita tana hira. To amma sai Bahaushe ka cewa ai hwara kamun sahi.
Na'am. Ma'ana
Duk mai son kama hwara da sabko shi kai. Don ga lokacin nan sheheka-hekanta sun jiƙe, ba ta iya tashi.
Raɓa ta jiƙe mata.
Raɓa ta jiƙe mata. Don dama ainihi hwara ta yawa lokacin damana. Ko inda adda hadama. Don ita inda adda hadama, a'a, shekara tun da farkon ta har ƙarshen ta hwara ba ta ƙarewa wurin. Saboda tana da abinci, kuma akwai ɗan ruwan da yake in ta yi ɗan ƙwanta, saboda kaga in kamar a ce hadama ne, ba ta ɗaya da hwarar tudu. Saboda hwarar hadama tana ƙwai sau biyu misali ga shekara.
Ga shekara.
Tun da ƙoshi. Ai kamar dabba ne, duk dabba da adda ƙoshi, tana iske tana iya haihuwa sau biyu ga shekara misali, ko ma fiye da haka nan. To haka ma hwara, tunda tana cikin hadama akwai abinci kala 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 kala, to tana iya haihuwa sau biyu.
Shin ƙwanta turbuɗe shi take ko?
Turbuɗe shi ko take ƙasa. Turbuɗe shi ko take ƙasa.
Na'am.
Ya ɗauki lokaci, misali ƙwanta na ɗaukar, na ƙyanƙyashewa watan 4 zuwa watan 5, har watan 6.
To ga wannan lokaci ya ƙeƙashewa ga damuna kenan. In babu damuna, shi kuma farkon watan 1 da na 2 bazara ta kama sosai.
Da zahin rana.
Da zahin rana wanda ta sa ƙarshen damuna. To sai ta sa shi nan wurin. To lokacin shi kuma zai ƙeƙashe. Kaga an samu babi biyu, da na farko da na biyu. Ka ji take. To sannan ita fara ga ainihin ɓannar da take wa manoma, a'a, cin ganye ta kai, wanda kaga shi ko ganye da an canye shi ga shuka, an gama da shuka, ba abin za ka koma mata.
Ba ta koma rayuwa.
Ba ta, a'a, tana rayuwa, amma in an ƙyale ta ba a koma cin ganyen ba. Ko kuma ba a da Ba a ci zuciyar ba.
Ko ba a ci zuciyar ba.
Ai cin zuciyar shi ka sa ba ta da tasiri. Sai in misali abin da ka bai baya ne, ko kuma abin da ka sake hitowa wani gehe, abin da ake ce ma sprouting.
Na'am.
A gane?
Wanda raɓi ne.
Wanda raɓi ne shi na, madalla, raɓi ne wanda kamar irin dawa haka. Don dawa kana kace kanta ta tarce, sai ta yi tartso. Misali.
Ko ma ka yi ka ƙare ka sare.
Madalla. To haka shinkafa. Ita ma in don an canye ganyenta tana iya tarce a wani gehe, ko ƙasa ko tsakiyarta. To haka sauran kayan gona, akwai masu tartso, akwai wanda ka ga irin masara, da an canye masara ita ta tashi da aiki. Saboda masara ba ta tartso.
Ba ta tartso, tabbas.
Ba ta tartso, sam ba ta tartso. A gane? Don haka ita masara da an kan nan nata da an canye shi, an gama da shi. To sannan ainihi daman ita shuka, a'a, kunnuwanta shi taka amfani tana yin abincin kanta.
Na'am. Ma'ana hasken rana da abubuwa.
In ta anshi hasken rana, sai to an canye kunnuwan. Sannan ita fara dama abin ta ka biɗa dai, a yabanya inda ta yi kyau, ta canye. To manomi ya zo ya iske an canye mai yabanya, to ina magana. Ƙila an waye gari yana tuma shi buhu 40.
Na'am.
An dawo ya yi buhu 8.
Ba a yi komai ba kenan.
Ba kuma to kaji babbar illar da ta kawa manomi. Kunnuwan shuka ta yi, a waye gari hasara ta cin mai, don duk wanda ka tuma ya yi buhu 40, an ka dawo ya buhu 8, buhu 7, ya haɗi.
To wai Malam Gambo, me yasa duk yaƙin da aka yi shekara da shekaru aka kasa nasara kanta?
Eh, ba nasara aka kasa yi ba kanta. Abu ne wanda yake Allah ya yi shi da ɗimbin yawa. In ka kashe na nan akwai na nan.
Kuma ba ka ganin zuwansu.
In ka kashe na nan akwai na nan. To abin da annan ita fara, tunda Allah ya yi ta da yawa, abu ne wanda shike a'a, kai lokacin da kake da buƙatar ka kula da shuka ka, lokacin kai ka tuna cewa akwai wani abu wanda zai zo wurin shukan nan. Saboda da kai shuka, ka san ba kai ɗaya ka san shuka. Sannan Allah ya yi mata wani ilhama ko wani ilimi da duk inda abinci shike ta san can ta yi.
To ya aka yi ta gano haka?
Eh, to ai ikon Allah na, Allah na ka ba sani. Ba ganin kashi aka jefawa wani wuri sai ka iske kare ya bi shi, daga wani wuri ya to ya zo ya iske shi ya ci shi. To duk inda take tana iya tahiya kilomita 5, 6 biɗa abinci.
Cikin awoyi ko kwanaki?
Cikin awoyi, cikin awoyi, kilomita 5 ai awoyi ne. Kilomita 5 awoyi, kilomita 5 awoyi ne ga fara. To duka duka ba ta wuce awa 1 da minti 5 zuwa da minti 10. To kaga duk wanda ka iya tahiyar cikin awa 1 da minti 5 ko 10 ya ci kilomita 5 misali. To kaga in yayi awa 3 yana tahiya, ya ci kilomitoci da yawa.
Ƙwarai.
Kuma ita baka san wani abu ba. Ita yanzu in ta tai can ta iske abinci ya zama gidanta.
Ok, ba ta.
A, ba dole ba ne sai ta dawo ai.
To wai in za a koro ta ko kashinta, waɗanne matakai na ake bi?
Madalla, akwai hanyoyin da dama da ake kama fara. Akwai masu kamawa don muradin sayarwa, kuma masu kamawa don muradin cinta. To kaga duk mai kamawa don muradin sayarwa, to akwai hanyoyi da dama da ya kamata a ce ya bi, tunda shi magana buhuwa shi kai. Kaga na ɗaya dai, ita fara ana iya kamunta da hannu. Fara ana iya kamunta da ɗan kwando za a yi, sai a sa mata net. Abinda aka ce ma net kamar irin raga haka. Wanda yake inda take da yawa. A da zaran ka zo da ragan nan, haka ɗaya kake kana sharɓo ta, da ta shiga cikin ragan nan ba ta hita, saboda wannan haƙuran da agga ƙafafunta.
Na'am, na Ƙambolinta.
To, madalla. Ƙambolinta, ƙafafunta ƙambolinta. To kaga da zaran ta shiga cikin net ɗin ba ta hita. In ka zo sai a cire ta ana tarawa. Sannan wasu suna zuba ruwa ga kwano ko kuma irin kamar wuraren da yake aka kamunta da yawa. Ga dam aka zuwa sai a yi shuka. To in aka yi shuka, daman ga dam ɗin akwai ruwa, sai zo tana faɗa ga ruwan nan ana yaya ruwan, ana yaya, ana yaya. Ko kuma wasu zaka iske a'a, sun dama sabulu, kunhon sabulu, inda duk take sai a aje.
Sai a kunna wuta. To kuma sabulun nan, walƙiyar nan da suke za ta zo tana haɗa ciki. Sannan kamar irin wasu kuma za ka iske sun sai raga homa, sai a shinhiɗa ta. Wasu kuma za ka iske sun sai barguna, don da ta hau bargo ba ta yi tashi, saboda wannan kambolin nata da ya kai ga bargo shike. To kaji da aka ana kamun ta da yawa.
To, masha Allah.
Sannan wasu kuma suna amfani da magungunan kwari. Can da ana amfani da maganin da aka ce ma diflubuzone. To diflubuzone ɗin su masanan sun ce a'a, ai in aka samu hawara shi don mutum ya ci shi duk bai da illa bayan kwana 14. To in aka hisa shi, in kamar ta yi buhu aka hisa shi, bakin duk inda maganin ya kama faɗuwa za ta yi. To in ta faɗo, sharaɗi za a yi, ana tattarawa, ana tattarawa. To wurin zaukata da shanya ta da aje ta, sai a bari sai ta kwan 14, sannan a magana zuwa a kama sai suwa. Tun kaga wasu na buhuwa su aje daga tsawon shekara har shekara, wata 6 har wata 6 misali.
To Malam Gambo, gashi ka koro bayani kuma lokaci na daga muna hannu. Masu kallon mu duka duka a nan za mu naɗe labulen wannan shiri tare da Malam Gambo, masani fannonin kwari da kuma magungunan heshi. Malam, muna godiya da samun damar zuwa wannan wuri.
Jama'a, assalamu alaikum.
A madadin kuma wanda ya sada ni da ku, Bello Mamman, ni Umar Bandi ko da na shirya na gabatar nake cewa da kuma asalin haɗu a wani mako za mu ɗora da malam idan ya samu lokacin zuwa.
Ya ka noma sama da laba an gara ka.
Ka san ba a dariyan mai noma.
Ko ba ya ci ya mai da abi ne kuɗi da aniya ya ka noma sama da laba.